بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 13 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1433, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 a shekara ta 2012 ta lissafin miladiya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a wannan rayuwa. Ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada. Makon da ya gabata muna kan matashiyar da malam ya kawo mana na u'ani min qaswatil qalbi fama huwa al-hallu, thumma adda alaina majmu'atan min an-nasa'ih allati tu'inuna ala idhhab qaswatil qalbi. Ya kawo mana wasu nasihohi da wasu matakai da za su taimaka mana wajen kawar da bushewar zuciya. Mun karanta na ɗaya da na biyu, ko za mu tashi kan na uku. A matakan dai ba laifin maimaita su kaɗan. Na farko da ya faɗa shine yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana kawar wa mutum a bushewar zuciya. Abu na biyu, kiyaye gaɓuɓɓan jikinsa daga saɓon Allah. In yana kiyaye gaɓuɓɓan jikinsa daga saɓon Allah, wannan ma na kawar masa bushewar zuciya, yana sauƙaƙa masa zuciyarsa ta zama mai taushi, ta karɓi nasiha, ta karɓi wa'azi, ta kusanci Ubangiji, ta zama mai albarka. Abu na uku shine malami ke cewa al-iktharu min qira'ati tafsiril Qur'ani al-azim, yawaita karatun tafsirin Alqur'ani mai girma. Wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Yace fil Qur'ani al-mawa'izu wal ibaru, a cikin Qur'ani akwai wa'azozi da kuma abubuwan lura, domin ƙur'ani babu wa'azin da ya kai shi. Zai baka labarin abin da zai zo nan gaba, ya tsoratar da kai, ya faɗakar da kai, ya kwaɗaitar da kai, sannan kuma ya baka labarin abin da ya gabata na al'ummomi da suka wuce. An kira su sun ƙi yadda, an halakar da su. Mu ma ba mu wuce a yi mana haka ba. Akwai kuma at-targhibu wat-tarhibu, kwaɗaitarwa da tsoratarwa, walwa'id, akwai alkawari na alheri, shiga aljanna, samun sakamako mai kyau. Akwai alwa'id, shi kuma barazana da tsoratarwa da kuma wato alkawarin azaba, shi ake ce manarko. Faqad la tastawqifu qari'ul qur'an hadhihi qari alqur'ani hadhihi almaani illa bitta'ammuli. Waɗannan wato ma'anoni ba lalle su tsaye da mai karatu ya fahimci abin da ake magana a nan ba sai idan ya lura sosai. Don haka abin da ke faɗa a nan shine ya kamata lokacin da mutum ke karanta Alkur'ani ya zama yana sanin me yake faɗi, me yake karantawa. Amma idan ya zama haka kawai yake bin ayoyin yana karanta su ba tare da ya fahimci ma'anoni ba, to ba zai samu wannan wa'azin ba. Kuma abin da ake so ya samu, zuciyarsa ta raunana, ya samu natsuwa, ya samu kusantar Ubangiji, ya ji cewa ya shiga fadar Allah Maɗaukaki an karɓe shi. To wannan abun ba zai samu ba har sai ya san me yake karantawa. Kun ga ashe kenan yana da muhimmanci mutum ya san tafsirin ayoyin Alkur'ani. Idan mutum yana jin Alkur'ani, shi kansa jin akwai mu'ujizarsa ta lafazi wadda mutum ko ba musulmi ba ne ya ji ana karanta Alkur'ani zaka ji ya ratsa masa jiki, zai ce kai wannan maganar ba ta ɗan adam ba ce, wannan magana ta fita daban daga duk wata magana da mutum zai iya tunowa, wannan daban. Sannan kuma shi musulmi akwai buƙatar lokacin da ke karanta Alkur'ani ya zama ya san abin da yake faɗi, zai ji kamar Allah na masa magana ne da shi da shi, domin duk wata ma'ana da take cikin Alkur'ani to akwai saƙon da take isarwa. In har ka karanta Alkur'ani ba tare da ka fahimci wannan ma'anar ba, to ka yi hasarar wani ɓangare babba daga cikin abin da ake samu an karanta shi. Za ka ji dai cewa ka karanta, la'alla za ka samu ladan lafazi, ko wani harafi ka samu lada 10, amma abin da ake samu kuma na sanin ma'anoni, hakika muna hasara idan ba mu san waɗannan ma'anonin ba. Shi yasa yake da muhimmanci a ware darussa da ake ilmantar da mutane tafsirin Alkur'ani. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, mutum ya riƙa jin lokacin da ke karanta ayoyin nan me yake karantawa ne.
Ko karatu kake daga haddarka, ka haddace Alƙur'ani kana jin kana karantawa, ko kuma ya zama cewa littafin ka ɗauka, mushaf ka ɗauka kake karantawa, to duk wannan yana buƙatar ya zama ka san me kake karantawa, ka san ma'anonin waɗannan ayoyi. Ko da ba a ce akwai matsaloli da sai ka koma littafan tafsiri ka nemi me ake nufi, to amma dai alal aƙalla larabcin da zai ishe ka a ce ka fusgo wasu daga cikin ma'anoni, to ya kamata a same shi a gunka. Duk da dai Alƙur'ani yana buƙatar a ma'anoninsa a karanta su daga littafai, daga fassarar sahabbai da tabi'ai. Wannan zai taimaka wa mutane. Idan mutum ya ƙoƙari, akwai littafai masu sauƙin karantawa a Ƙur'ani. Misali, littafin da muke karantawa da azumi na tafsirin Sa'adi yana cikin littafai masu sauƙin ka fahimce su kuma ka ji mai Allah Maɗaukaki yake faɗi, wannan saƙo ake so a isar maka. Kai ƙoƙari wannan littafin a ce ka fahimci me ke cikinsa. Yawwa, idan ma karatun zaure mutum zai samu damar yayi, ya karanta wannan a hankali a hankali, ko kuma karatu za a sa ana bi, kowa yana sayo nashi yana bi ana karantawa, yana sawa ma'anonin da ake gaya masa, yana ta'aliki, yana ƙoƙarin ya riƙe abin da ake faɗa, wannan zai amfani. Wanda kuma Allah ya sa yana da larabci da zai iya bincike sosai, ya karanta irin tafsirin Ibn Kathir, duk da yana da ɗan faɗi, irin su tafsirin Bagawi. Waɗannan duk littafai ne da zaka ji sauƙin fahimtar Ƙur'ani da abin da Allah maɗauki ke magana a ciki, banda manya-manyan tafsirai irin su Tabari, wanda su kuma in dai ba ka yi haƙuri ba, ba za ka iya daurewa ka gama su lokaci guda ba saboda yawan athar ɗin da yake kawowa. Amma dai tafsiri takaitacce da za ka fahimci ma'anonin Alƙur'ani, yana ga ko da ɗalibin ilimi ya fara da tafsirin Sa'adi ɗin nan zai masa amfani ƙwarai kafin ya je littafan sama in yana bincike ko wani abu. Akwai littafai kuma wanda yake dama ana ce musu tafasirul ahkam, littafai ne na tafsiri amma an yi su akan ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce, kamar tafsirin Qurtubi. Shi wannan ya fi mai da hankali kan hukunce-hukuncen halal da haram a cikin tafsirinsa. Amma dai wanda za ka buƙaci ka san ma'anonin Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, in ka sami wannan na Sa'adi, ina sake maimaitawa, zai taimaka maka sosai wajen in kana karantawa ka san me Allah Maɗaukaki ke nufi. Akwai hasara babba a ce mutum yana karanta Alƙur'ani bai san me yake cewa ba. Idan bai zama maka laifi ba, to bai halatta ka zauna haka kawai abin ya tafi haka ba kai ƙoƙarin wato ka san ma'anonin ba. Yan uwa dai ina jan hankalin mu gaskiya, karatu shine aikin mu, karatu shine aikin mu. Wajibi mu tashi tsaye sosai, mu ƙara buɗaɗa ilimin mu, mu yi karatu da faɗi, mu fahimci me Allah Maɗaukaki yake magana da shi a cikin littafinsa. In ba haka ba kuma zai zama akwai abubuwa da dama da za su kubce mana. Allah maɗauki ya tsare mu. Ya ce to waɗannan ma'anoni ba za su samu ba, ba za su tsaida, shine la tastawqifu qari alqur'ani, ba za su tsaida su dakatar da kai, su tsaya su sa ka tsaya ka yi tunani ba, sai bi ta'ammuli fil ayati, sai idan kana tuntuntuni a waɗannan ayoyi, bi qira'ati tafsiri, ta hanyar karanta tafsiri, wa bayani ma'ani tilkal ayat, da kuma bayanin ma'anonin waɗannan ayoyi din. Wannan yana da muhimmanci. Abu na uku kenan. Abu na huɗu da zai ba mu raunin wato ko tausasa zuciya, ba zan ce rauni ba, ya sa zuciyarmu ta zama mai taushi ba mai wato bushewa yadda ba ta karɓar wa'azi ba. Ya ce huduru durusil ulama'i, mutum ya riƙa halattar darussan malamai. In aka ce akwai darasi ana yi, to ya kamata ka riƙa halatta. Wannan shine zai taimaka maka, yau a sa maka wannan fahimta, gobe a sa maka waccan, yau ka ji wani abu da baka taba ji ba ya raunana maka zuciya, ya sa zuciyar nan bushewar da take yi ta samu dan taushi, ta risina. Idan baka halattar darasi, yanzu ka ɗauka ka kaddara wani daga yayi baccinsa ya tashi sallah asuba ya koma gida ya zauna, wani zai buɗe abin kallo, wani ya buɗe jin BBC, wani ya buɗe hira, wani ya buɗe menene. Za ga wasu abubuwan da ba za su kai ka zuwa ga wato samun wannan tausasawa zuciyar ba. Amma ka zauna inda ake karatu, za ka ji wata hikima, za ka ji wata basira, za ka ji wata magana, za ka ji wata kissa, za ka ji wani labari zai ja hankalinka ka ce bari kai ma ka gwada irin wannan rayuwa ta magabata. Allah maɗauki ya samu dace. Don haka halattar darussan malamai yana da muhimmanci. Ce falistima'u bis salihina, haɗuwa tare da salihan bayin Allah, a ce ga mutanen Allah salihai ka riƙa zama tare da su, Wal istima'u ila ulama'i, da kuma sauraron malamai, ka sa kunnanka kana sauraron mai malamai suke faɗa. To waɗannan abubuwan guda biyu yahduwani bika, suna jan hankalinka, suna kiranka. Asalin alhadu da Larabci hadu sunan abu, in kuma mutum ya aikata ana ce masa yahdu. Shine irin sauti ko rera waƙa da mai kiwo yake don ya kira dabbobinsa. Idan mutum, Larabawa suna da wannan uslubin, in suna kiwo ai za ka ga ko Fulani su ma suna shi, ko mutum ko yana tafiya da ya sharewarsa ko kuma yana wasu waƙe da za su jawo dabbobi yana kiransu. Asalin hadu kenan, yawwa. To kuma duk abin da zai ja hankalinka ba tare da kayi shu'uri ba, ka ji saboda ko zaƙin muryarsa ko wani abu ya fusgo hankalinka ya jawo ka zuwa ga wani abu, shi ake nufi da shi ma wannan hadu din a wajen wato faɗakarwa. Wato don haka waɗannan abubuwa biyu da ijtima'i, ma'ana a ce kuna tare da salihan bayin Allah, kana zama da bayin Allah salihai mutanen kirki, kuma kana sauraron malamai, to wannan abubuwan guda biyu za su riƙa jan hankalinka, suna kiranka ila tariqil akhirati, zuwa ga hanyar lahira. Duk inda zaka je ba gun malamai ba, ba za ka samu inda za a ja ka zuwa ga hanyar lahira ba. Haka ne? Yawwa, don haka ka lazimci zama da malamai, wannan na taimaka maka, domin su malamai ko hirarsu da za ka ji ta ilimi, to wani abu ne da za ka karu. Ba labarin duniya da kuɗi da hayaniya da rudani za ka ji ba, a'a, sai dai ka ji labarin mai zai haɗa ka da Ubangiji. Wannan fa yana magana ne kuma da malamai, malaman da suka cancanci a kira su malamai. Yawwa, malaman da suka san Qur'ani, suka san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ƙoƙarin aiki da wannan abu. Yawwa, wanda aikinsa yake tafe da abin da yake karantarwa da karatu, to hakikatan wannan shi yafi cancanta a ce an yi koyi da shi, ba wanda zai nesanta ka daga kusantar Ubangiji ba. Ya Rabbi waffiqna. Yace wa yuzhidanika fi dunya alfaniya, kuma waɗannan abubuwa guda biyu za su wato sa kai zuhudu, ka rabu da, ka ji baka sha'awar, baka damu da wannan duniya mai karewa ba. Duniyan nan mai karewa ce. In har kana zama da salihan bayi, kana zama da mutanen kirki, kana zama da malamai, kana sauraron su, to abu biyun nan zaka same su, za su ja ka zuwa ga hanyar lahira, kuma sannan za su sa ka samu zuhudu. An ce zuhudu shine gudu, gudun duniyan nan, wannan duniyar dai mai karewa, ka ji cewa ba ita ce a gabanka ba. Amma idan ya zama cewa abokan zamanka waɗanda za ka saurare su su ne waɗanda za su koya maka duniya da hayaniya da ruɗani, to za ka ga cewa kullum za ka zauna zuciyarka a ƙaiƙashe. Wannan abu ne ina jin bai buƙaci sai an yi wani dogon bayani ba. Ka kwatanta mutumin da zai je gun darasin tafsirin Alƙur'ani, ko zai je ya je hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda zai je ya zauna a ta dankara a shari'a. Kaga bambancin yana da yawa. Kullum abin da zai ji wancan shine ana ashar, ana zagi, a cuci wannan, a faɗi magana akan wane, a yi giba, a yi ƙarya, a yi cin mutunci, a yi ihu, a ji kiɗa. Kaga ba dama ka samu zuciyarka ta rauni, ta samu ƙasƙanci haka ta kusanci Ubangiji. Amma inda za a ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya fita, ya dawo, ya je wuri kaza, shi da wane, ya ce musu kaza, suka zauna wuri kaza. Duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je binne wani bawan Allah daga cikin sahabbai da ya rasu, a Uthman ibn Maz'un, wato mutumin farko da ya mutu a Madina a cikin wato muhajirun, wanda da aka zo Madina kwata-kwata shi aka fara binnewa a Baqi, sunansa Uthman ibn Maz'un. Za ku riƙe? Yawwa. Lokacin da aka zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina, mutumin da aka fara zuwa Baqi aka binne shi a makabartar Madina, wannan Baqi da ake faɗa, sunansa kenan Uthman dan gidan Maz'un. Lokacin da aka je binne shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsuguna, ya samu wani ice yana ta caccaka shi a ƙasa, yana tunani. To shine sai yake kawo wa mutane hadisin da yake faɗakarwa akan za a tambayi mutum bayan ya mutu, ya faɗi abubuwa dai na rayuwar barzahu, hankalin mutane ya ɗaga ya tashi, wasu suka yi kuka. To yanzu a ce kana samun dama kana halartar irin wannan wurare, ka ji inda yau an kai jana'iza wuri kaza, ka je ka sallaci jana'iza, an yi mata wanka, an fito da ita, an yi sallah, an raka ta makabarta, duk tare da kai.
A wannan wunin ai ba za ka sami wato zuciyarka a ce ta kaikashe ba. Shi yasa yake da muhimmanci mutum ya riƙa halartar irin waɗannan wurare ɗin. Amma yanzu kaga muna da yawan sakaci, za a ba mu sanarwa an sa an yi rasuwa, sai ka ga mutum idan ba wani dan uwansa ne na jiki ko abokinsa wanda dole shi yana cikin masu karɓar gaisuwar ba, sai koma gida ya lukus ya kwanciyarsa. Ladan da ake samu akan halartar jana'iza bai damu da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana idan mutum ya halarci jana'iza, aka yi sallar da shi, aka raka ta, aka binne ta, to kowane abu guda ukun nan, kowane ɗaya daga ciki yana da ƙiratsi. Ƙiratsin nan aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam meye kwatankwacin ƙiratsin nan guda ɗaya, sai ce kowanne ƙiratsi ɗaya kamar kwatankwacin dutsen Uhud ne. Yanzu ko naira ce, ba zinare ba. Mun san zinare ne, ko da yake wani da yawa ma wani labarin sa yake ji. Daham, ka tambayi mata, yawwa, yadda yake da tsada, gram ɗaya yanzu nawa ne? To a ce a tara maka wannan kwatankwacin dutsen Uhudu, wanda ya je haji ya ga dutsen Uhudu, kilomita 7 tsawonsa, ga tsawo, ga faɗi. To wannan dutsen a ce a tara maka duka zinare ne, ni kuma in ce maka ko da naira ce, nairan nan mai wahalar samu da ake cikin masifa yanzu, a ce ka samu naira daidai girman dutsen Uhudu, to abin da za ka samu fa kenan idan ka je aka yi sallar jana'iza tare da aka yi sallar jana'izar wani mamaci tare da kai, kuma in aka raka shi ka biyo jana'izar kana da irin wannan dai dutsen Uhudu, kaddara na naira. In kuma aka je aka binne shi da kai, shi ma za ka samu wani irin wannan. Guda nawa kenan? Ba uku ba? To zu irin wannan ma riƙa sakaci. Banda wannan kuma za ka sami wato zuciyarka ta risina a wunin nan, ka ji hankalinka dai ya nutsu, ya tashi, ya koma zuwa ga Ubangiji. Duniyan nan ba ita ce a zuciyarka ba, ka samu kwanciyar hankali, ka koma zuwa ga Allah cewa wata ran kai za a yi wannan irin abin da ka je kai wa wani yanzu. Duk mutumin da a kullum za a tuna masa cewa zai bar duniyan nan, za ku je na sha'awata? Ba zai damu da ita ba. Zai zama hankalinsa kullum yana kan yaya za a iya kyautata alaƙarsa da ubangijin nan da tabbas sai an je gabansa. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, babu wani a cikinku sai face ubangijinsa zai masa magana. Kun gane, sai aka ce ma ubangijinsa, kamar shi kadai ake nufi, cewa Allah zai tsaye da shi, shi da shi a gabansa, wa yukallimuhu, kuma ya magana shi da shi. Kai kana ganin kai ba komai ba ne, Allah zai kira ka ran tashin alkiyama ba kowa tsakaninku, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu wani tafinta tsakanin Allah da bawa. Allah zai tambaye shi kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. In Allah ya bashi tawfiki ya ce eh ya Allah na yi, Allah kuma ya ce na gafarta maka, wuce, ya shiga aljanna. In bai samu tawfiki ba a tambaye shi ya musu, kuma a kwakwale kwakwale a bincike, kuma a kama shi sai wuta. To babu dan adam ɗin da Allah ba zai masa magana ba. Yanzu kullum kowa daga cikinmu yana tuno cewa akwai wannan abun zai faru. A kullum ta fito ya kamata a ce kana tunanin wannan abun, in ka zo gaban Allah wai me zaka ce ne? Ko muna kokonton akwai wannan ranar za ta zo? Annabi ne faɗa sallallahu alaihi wasallam, babu tabbas wannan abun sai ya faru. Kuma duk yadda kake ganin kanka da raunin aikinka da menene da aikinka da mai kyau da kake gani, to sai ka tsaya kuma sai Allah ya tambaye ka akan abin nan. Kuma duk abin da ka aikata a rayuwarka daga lokacin da ka zama baligi sai an bujiro maka shi, an nuna maka, sai ka gan shi kamar bidiyo, kamar jiya kai, ba zancen kai musu, ini ne ne kaza, na ɓuya ne kaza, na shiga gu kaza ne kaza. Allah ya san wannan abu. In kai sa'a, tun da dama kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya suranta mana abin, Allah madaukin ya kira bawansa yana so ya masa sutura, zai sa masa wani kanaf, wani abu a suturce shi, sauran jama'a ba sa ganowa lokacin da za a yi masa wannan tambayar. Sai Allah ya ce masa kayi kaza na suturta ka, kayi kaza na suturta, ban bayyana ba, babu wanda ya sani, ka san kayi. In bawa ya Allah madauki ba shi tawfiki, shi ya Allah na yi, ina roƙonka ka gafarta mini. Shikenan duk wanda suke taron nan na tashin kiyama babu wanda zai san abin da kai ɗin nan a duniya a ɓoye, sai Allah ya gafarta maka shi. Shi yasa kullum ake cewa mutum yayi ƙoƙari ya roki Allah madauki ya rufa masa abinsa. Rufe asirin nan ba ƙaramin abu ba ne, inda duk abin da muke kowa a ɓoye nan duk duniya kowa ya sani, Ba za mu zauna lafiya ba, ko ba haka ba ne? Don haka kowa ya ƙoƙarin alaƙarsa da Ubangijin nan da zai rufa mana asiri ta yi kyau. Ka riƙa roƙonsa, ya Allah ka rufa min, ya Allah ka rufa min, kuma ka bani dama in daina, in koma zuwa gare ka. To waɗannan abubuwan suna zuwa ne idan kana halartar inda za a gaya maka su, suna zuwa ne idan kuma kana yin ayyuka masu kirkin da za su kusanta ka zuwa ga Ubangiji. Ka ɗauki abokin kirki, ka tattauna, abokin tattaunawa, abokin hira, ya zama duk zancen alheri za ka yi. Duk mutumin da za ka kusance shi zai haɗa ka da duniya, zai ja hankalinka zuwa ga zagin mutane, zuwa ga cin mutunci, zuwa ga abubuwan da ba su da fa'ida, to ka rabu da shi, ba abokin kirki ba ne. Baka san ran da za ka mutu ba. La'alla yau, la'alla kuna cikin zancen nan a tashi ba kai. Babu mutumin da yake da tabbas a lokacin da yake zaune zai iya tashi daga gun da yake zaunen nan, ko akwai mai tabbas? To shi ya kamata a kowanne minti naka shirye kake ka haɗu da Ubangiji. Wannan kada ya sa mutum kuma cewa to mutum shikenan mutum zai zauna cikin bakin ciki. Ba bakin ciki aka ce kai ba. Littafin da muke karanta me yake koya mana? Sa'ada, kwanciyar hankali, natsuwa. Ya zama dai alaƙar taka da Allah tana da kyau, amma ba sai aka kullum kai tagumi kana tunanin wuta da aljanna ba. Wannan aka ce kai tagumi ba, wannan sai sa maka da ciwo da rashin lafiya. Ka je kai harkar rayuwarka, ka nemi abin da zaka ci na halal, amma a cikin haka duk abin da zaka yi da'a ga Allah zaka yi. Yawan da'an nan na taimaka maka cewa ba za ka manta da Allah ba, kuma ba za ka manta da haɗuwa da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Na'am. Ya.
Akan kallahu a kirarin nan guda uku.
Na'am.
Kirari.
Qirati, eh.
Da sallah. Da rakiya.
Eh.
Da kuma zuwa.
Binnewa.
Idan ka je gun binnewar ko baka tura ƙasa ba?
Na, ko baka tura ƙasa ba, ba cewa aka yi lalle sai ka tura ƙasa ba. La'alla mutane suna da yawa baka samu damar turawa ba, ba komai, wasu sun ɗauke maka. Amma in dai ka je da kai aka binne, kana tsaye kana kallo, dama ba kowa ne su masu aikin sa mutum a cikin kabari ba kowa ne dole sai yayi ba. In dai an samu masu yi ba matsala, kuma kana da wannan ladan saboda kayi rakiyar kuma ka je da kai aka binne, insha Allah. Allah ya samu dace. To sai yake cewa kuma abu na biyar ko mun gama na huɗu? Tayyib. A riƙa halartar darussa. Na biyar sai ce qira'atu kutubil ulama'i, a karanta littafan malamai, littafan da malamai suka rubuta. Yace fil ittila'i ala masturi kunuzil ulama. Ittila'i shine leke ka hango ka karanta, karatun da zaka yi ala masturi kunuzil ulama'i, abin da taskokin malamai suka zana suka rubuta. Ma'ana abin da aka rubuta a taskan malamai yana nufin dai taskar ilimi da malamai suka rubuta. Mastur shine abin da aka rubuta shi, kunuz kuma jam'i ne na kanz, wato taska na malamai. Yace a yawa filittila'i ala masturi kunuzil ulama ziyadatul khashiya, akwai karuwar tsoron Allah da risina idan mutum na karanta littafan malamai. Zaka samu wannan kuma tsoron Allah min Allah, al-khashyatu min Allah. Fa idza qara'ta li'alimin amilin, in ka karanta wa ma'ana in ka karanta littafin wani malami mai aiki da iliminsa, malami mai aiki, kun ga ya sa mana kaidi, yawwa, ba malami kawai haka ba, ba kowane mai surutu ba, a'a, malamin da yake kwatanta aiki alal aƙalla gwargwadon hali yana kamantawa abin da yake faɗi a aikace, kuma sannan ya rubuta wani littafi kana karantawa, sai ya ce fa anta taqra'u liman athna Allahu alaihi. To in kana karanta littafan irin waɗannan mutanen zaka ji cewa kana karanta littafan mutanen da Allah Maɗaukaki ya yabe su ne, ko ba haka ba ne? Allah Maɗaukaki ba ya yabi malamai ba, me yake cewa? Bi annahu yakhsha Allah. Kana karanta littafin ko maganar wanda Allah Maɗaukaki ya yabe shi ne da cewa shi mai tsoron Allah ne, domin Allah Maɗaukaki ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Kawai lafazin innama ana cewa lafazin menene? Lafazin hasr ne ko? Me hasr? Hasr shine dakatar da ko tseda ko takaita hukunci akan abin da aka ambata a kuma kore shi daga wani wanda ba ambata ba. Ithbatul hukmi lil madhkuri wa nafyuhu an ghairihi. In aka faɗa za a ce inna ma ana kaza, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madauki ya umarce shi ya faɗa a Qur'ani, qul inna ma ana basharun, ka ce ni ba komai ba ne, Cewa sai dai cewa ni mutum ne. Kaga wannan ba dama ka zo ka ce dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan adam ba ne. Mun fahimci wannan? Ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, Allah ne ya faɗa. Kuma wannan hasr ne da yake ifadar ba wai yana nufin kawai mutum amma kuma kamar kowa da kowa ta ɓangaren halaye ba. Mutum ne kamar kowa ta halitta cewa ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, amma wajen halinsa da darajarsa da ɗaukakarsa ya fi kowa. Mun fahimci wannan? To wannan inna ma ɗin ta nuna mana wannan. Inda kuma aka kamar nan Allah madauki cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u, ay al-ulama'u la yakhsha ahadun Allah illa hum. Kamar abin da ke faɗa kenan, babu wani mai tsoron Allah banda su, banda malami ba mai tsoron Allah. Abin da wannan aya take faɗa kenan. Wani zai ce a'a, to ashe me kuma kenan, in dai har malamai ne kawai suke tsoron Allah, to mu ba mu da tsoron Allah, to mu ina matsayin mu? To abin da malamai suke faɗa shine cewa kar ka fahimci cewa ana nufin tsoron Allah an ɗauke shi ne gaba ɗaya ka kam sai wanda yake malami. Mun fahimci wannan? Abinda malamai suke nufi, kamar da al-Imam Ahmad ya faɗa, ya ce duk mutumin da yake tsoron Allah to shine malami. Mun fahimci wannan? Ma'ana idan kai ka samu tsoron Allah to ka shiga cikin malaman da Allah Maɗaukaki yake yabawa a nan. Da haka kar ka ce sai malam wane da malam wane waɗanda suka iya karanta kaza, a'a, kai ɗin ka samu tsoron Allah a zuciyarka, to zaka ga cewa Allah Maɗaukaki kai ma ya sa ka cikin waɗannan malamai ɗin. Domin me? Sanin Allah ne ya sa, ko da baka san shi da yawa irin yadda malamai suka san shi a tafsiri Qur'ani, a aqida da sauransu, kai karatu mai zurfi ba, amma kana da tsoron Allah a zuciyarka, to sai ka samu wannan daraja ɗin. Sai dai kuma abin da wasu malamai suke cewa, mutum in dai jahili ne shi ba zai samu tsoron Allah yadda ake so ya samu tsoron Allah ba, saboda bai san Allah ba. Mun fahimci wannan? Shi yasa wasu suka ce tana nan dai akan cewa sai mutum yayi karatun zai san me ake nufi da takawa din da tsoron Allah da komai. Shi yasa a dunkule dai, a dunguma ayi karatu din. In mutum ya karatu to zai samu ilimin kuma zai samu tsoron Allah. Amma nan abin da malami ke faɗa shine, in ka samu littafin malami mai tsoron Allah, to zaka ji abin da kake karantawa ya maka tasiri a zuciya. Yanzu ku duba wannan littafin da muke karanta, duk abin da kake karanta a ciki sai ka ji kullum wani abu wa'azi na shiga zuciyarka, kana jin wanda ya rubuta wannan kalmomin dukkan alamu dai na ikhlasi da yi dan Allah akwai su a cikin maganganun nan nasa, ko ba haka ba ne? To da Allah ya sa kuma za ka yi mu'amala da shi wannan bawan Allah, da za ka yi mamaki. Fi'lan yana cikin mutanen da alhamdulillahi a zamanin nan zaka ce suna nan dai da dama, ba wai irin su shi kadai ba, amma in kai mu'amala da shi ka kusance shi zaka ga yana daga cikin mutanen da ga ilimin, ga tsoron Allah, ga aiki mai kyau, ga tawazu'u, kai ba za ka ce shi ba ne ma in ka gan shi. Saboda me? Allah subhanahu ta'ala ya sa sun rubuta kuma suna aiki da abin da suka rubuta. To lokacin da zaka sami irin waɗannan littafai kana karantawa, su kansu sun isa su haifar maka da samun irin wannan wato rashin bushewar zuciya da kuma sa zuciyarka ta risina. Ina fata mun fahimci wannan abin da malami ke nufi kenan. Shi duk da yake wannan fassara ta ce cewa karanta littafin irin nasa, yawa shi ba cewa ya ku karanta irin nasa ba, karanta na magabata can a baya. Akwai littafai da yawa da aka rubuta akan irin waɗannan abubuwan da za su kusantar da kai. Ka ɗauki Sahihul Bukhari ka karanta babin arraqa'iq, kusan babi na wajen ƙarshe, babin da zai, me yasa aka kira su raqa'iq? Raqa'iq shine abubuwan da za su siranta maka zuciyarka, ma'ana su raunana maka zuciyar ta risina ta kusanci Ubangiji. A karanta waɗannan hadisan da suke ciki. Al-Imam al-Bukhari yawan ittila'i, yawan karatu na littafan malamai yana cikin abin da ya sa masa ƙarfin hadda. Suna cewa idan mutum yana yawan karatu to zai sami haddace abubuwa ko da bai niyyar haddacewa ba. Yanzu idan ka tashi ka ɗauki wani littafi kullum sai ka karanta, kullum sai ka karanta, sai ka wayi gari ka ji ka haddace ba tare da ma niyyar ka haddace ba. Suna ba da labari akan Malam Abdulgani bin Abdulwahid al-Maqdisi mai Umdatul Ahkam cewa idansa sai da ya rauni saboda yawan kuka, saboda yawan rubutu, saboda yawan karatu. Duk littafin da ya faɗo hannunsa ba zai aje shi ba sai ya karance shi tsaf. Sannan kuma in ba shi da shi ya zauna ya kwafa.
Kuma ga yawan kuka in yana karantarwa, yana karatu ko yana sallah. Suna cewa in yi sallar asubahi ya zauna ya yi azkarinsa na asubahi, in rana ta fito lokacin walaha, to yana in yi alwala yana yin sallar raka'a 300 har sai kusan azahar zai kare. Kawai ya kusanci Ubangiji, zuciyarsa ta rauni, abin da yake so kenan. Raka'a fa 300, ba 30 ba fa. Kuma a kowace sura qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas yake. Allah maɗaukaki ya bashi tsaro na duniya da lahira. Ya tayi ba zai gama ba sai kusa da azahar, sai kwanta ya bacci, ya tashi azahar. Kuma bayan sallar azahar dama in azumi ake shine mafi yawan rayuwarsu. Kuma a ɗau littafi ai ta rubuce rubuce, littafan da ya rubuta akwai mai juz'i 200. Allah maɗauki ya sa musu albarka. Kuma kaga a rayuwarsu ba su da lokacin hira, ba su da abokan hirar, aikinsu ibada, ibada, ibada. Kuma ga talauci ana ciki. Zancen da zai nuna maka cewa talauci baya hana mutum ya ibada, baya hana mutum ya yi karatu. Duk talaucinka, komo zuwa ga Allah, za ka riƙa samun ma wato wani kwanciyar hankali ya mantar da kai da wannan wahalar ta duniya. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan ka zauna kullum zulumi, kullum bin labarai, kullum tattaunawa akan wasu abubuwa na matsaloli, to za ka ga cewa baka samu warakar wannan din ba, kuma sannan baka samu kusancin Ubangiji ba. Da haka daga cikin abin da zai sassauta mana damuwa da tashin rabuwa da tashin hankali shine mu yi ikbali akan littafan malamai mu riƙa karantawa. Yana cikin abin da wasu bayan Allah suke yi, sukan sami littafai irin wancan Kitabun Raqa'iq na cikin Sahih Bukhari. Akwai littafai kuma na labarai na kisoshin malamai da za su sa maka irin wannan tunani din na kusantar Ubangiji da raunana zuciya. Sai ɗaliban ilimi su zauna su ba ɗaya daga cikin su ya riƙa karanta musu. Wannan shi ma yana da kyau. Idan hira ta yi hira, aka yi yawa, aka gaji, to a ɗauki kuma wannan littafi. Ko an yi karatu kai an gaji, ana son a huta, sai a ɗauki irin waɗannan littafan, wani mutum daga cikinsu yana karantawa. Ya kamata ɗaliban ilimi a ce suna irin wannan abun, su samu littafai suna bin su, ko da ba wai sai an yi sharhi ba, ɗaya daga cikin ku yana karanta muku, kuna ji akwai wa'azi a ciki. Kaga zuciyar ɗan adam dai a dunkule, bari in gaya muku, zuciyar ɗan adam tana rayuwa ne in ana tunatar da ita. In ku aka batta ta gafala, to shikenan za ta yi nisa da Ubangiji. Amma ka samu lokacin da kullum ko kaset ne za ka sa kana sauraro akan abin da ya shafi lahira da makamantan irin waɗannan abubuwa, za ka samu risina, kuma ka riƙa yadda da abin, ka gamsu. In aka kira ka zuwa ga wani aiki, ka tsabbaka aikin nan a rayuwarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi. Yace wa haqiqun biman yaqra'u liman yakhsha Allah. Tabbas ne duk mutumin da yake karanta littafin mutumin da yake tsoron Allah, an yattasifa bi sifatihim, to shi ma zai siffantu da siffar waɗannan mutane masu tsoron Allah ɗin. Abu na shida, ziyaratul quburi, ziyarar kaburka. Mutum ya riƙa ziyarar kabari, ko lokacin da aka kai binne mamaci, ko kuma haka kawai ka tashi ka je makabarta, ka ga waɗanda suke kwance ɗin nan, ka yi musu addu'a ka fito. Da yawan mu ba ma wannan abu. Wani in ka gan shi ya taka kafa ya je makabarta, to dama an je binne wani nasa ne, ba fa ma wani nesa ba. In nesa ne dama ba za shi ba. Wanda ga an yi sallar jana'iza sai kama hanya tafi, ba za a kai makabartar da shi ba. To nan ana zancen ka samu lokacin da za ka taka kafa ka je makabartar da kanka, ka ga waɗannan mutane da da shekaran jiya kuna tare da su, ɗazu kuna tare da shi, ya mutu yanzu kuka kawo shi. Sai ka ga ƙila fa kai ma da kai ne da yanzu kana nan a kwance. Ka tuno cewa yadda aka buɗe ƙasar nan, aka tona ta, aka sa wani a ciki, bayan wata guda baka san halin da yake ciki ba. Haka ne ko ba haka ba? Wani tsutsotsi suna cin jikinsa. Yanzu a ce kai kana zaune, tsutsa ta matso kusa da kai, ya za ka ji? To a ce an je an binne ka, an dawo, kuma bayan kwana 30 haka ko wata ɗaya ko biyu, za ka ga wani ma babu shi. Tsutsotsi da wasu abubuwa sun ci jikin nan, shi kenan kuma ya tafi. Duk mutuncin mutum, duk darajarsa, ƙarshensa kenan ya koma irin wannan makomar. Kaga ashe in kana zuwa gurin irin waɗannan abubuwa, kana zuwa makabarta, hakikatan za ta rage maka wata ɗagawa da ƙafafa da jin kai wane ne da girman kai da kuma rena mutane, duk wannan zai tafi. Kuma sannan zaka ji kana koma zuwa ga Ubangiji, zuciyarka tana risina. Domin abin da hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu kenan mu riƙa ziyarar kaburka, kamar da malamin zai faɗa.
Yace ziyaratul quburi min hadiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ziyarar kaburka tana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mabiya sunna ashe ya kamata su riƙa bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ziyarar kabari sunna ce. Wa hiya khassatun bir rijali duna nisa. To nan ma ya kawo mana wata matsala da malamai sun tattauna da yawa akan ta. Shin mata za su je ziyara ko ba za su je ba? Akwai malamai da suke ganin cewa mata ba za su je ziyara kabari ba. Daga cikinsu akwai shi malam da yawa daga cikin malamai a mamlaka da suna faɗin waɗannan, kuma shine ra'ayinsu gwargwadon hadithai da suka samu daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wasu malamai suna gani saboda wasu hadithan daban cewa babu laifi mata ma su je. Suna kafa dalili da hadithin Aisha da ta je kabarin dan uwanta Abdurrahman, har take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta je me za ta ce. Wannan ya nuna cewa kenan mata ma suna iya zuwa. Sai dai abin da yasa wasu suka hana dama saboda saddin zari'a ne, wato toshe kafar sakaci. Mata suna da raunin da in suka je makabarta kuka bar su kullum su ma za su je, to za a riƙa yin abubuwa, za a riƙa koke-koke, la'alla ma a roƙi mutumin da ke cikin kabarin nan. Tunda daman an mutu zaka je ana ta ihu, to rumfa ta faɗuwa ne, tunda wani kuma ya mutu babu kuma mai mana kaza, sai ka riƙa ga ana nema a kira wanan nan da ya rasu, ya wani da kana nan da kayi kaza. To waɗannan irin abubuwa din shi yasa malamai suka hana a mata kar su je abin nan. Amma dai min haythul asl da daga dalilan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu ba waɗannan ba, malamai sun yi bayanin a in dai akwai an bi sharuɗa. Sharuɗan shine kada a yi wannan koke-koken, kada a yi roƙe-roƙe, kada a yi addu'a a wurin. To suka ce ba laifi matan ma za su iya zuwa in dai suna da ilimi, sun fahimci abubuwan da za su yi. Tayyib, sai ce wa hiya awdahu bayanin li qasri hadhihi al-haya, li qisri hadhihi al-haya. Ce wannan ziyara ta makabarta, mutum ya riƙa ziyarar makabarta, babu bayanin da ya kai shi ka fahimci cewa duniyar nan shirme ce, kuma sannan ba ta da wato wani lokaci mai tsawo. Ma'ana rayuwar nan ta duniya takaitacciya ce. Ya mutum zai fahimci wannan? Shine idan ya je ga wasu gasu nan a kwance a kabari, ba dama ya ka gan shi yana da tsulin amal, yana da wato wani buri mai yawa mai tsawo a zuciyarsa. In dai har mutum yana zuwa yana ganin halin da wasu suka shiga, kuma ya tabbatar da cewa babu abin da zai hana shi shiga wannan halin, babu wani abu da zai kare shi tsakaninsa da Allah Maɗaukaki ya hana shi shiga wannan hali. Ko akwai wanda ya isa yanzu ya tsaya in mutuwarsa ta zo ya ce mala'ikan mutuwa ko ma ban shirya ba? Akwai? Babu. Haka yana zuwa dole ne ka tafi. In kuma ka tafi haka nan, duk abin da ka tara, duk faɗan da kai, duk rikicin da kai da mutane akan ka tara abin duniya, to ko mai ka samu haka za ka mutu ka bar shi, ka bar wa magada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dama abin da ka ɗauka daga dukiyarka ka ci a cikinka, da abin da ka ɗauka ka baiwa ƴan uwanka ka ci da su ka taimaka musu, wannan shine naka. Abin da ka ci a cikinka zai maka amfani ka rayu, yawwa, ya zama bayan gida ka rabu da shi. Abin kuma da ka ɗauka ka baiwa mutane ka taimaka musu, wane yana cikin hali mara wato cikin wahala ka taimaka masa, auren yarsa ya zo, menene an masa haihuwa, makamantan irin waɗannan abubuwa, babu abin da za a ci ka taimaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan shine abin da ka mallaka, wannan abin shi ka mallake shi, domin me? Shine zai maka amfani ran tashin alkiyama. Amma idan ka mutu fa, in ka mutu ka bar wa magada, magadan nan in ƴaƴanka shiryayyu ne su yi amfani da abin nan ta hanyar da ya kamata, in ba shiryayyu ba ne kuma shikenan ka tara musu abin da zai halaka su. Haka ne wannan ko ba haka ba ne? Wannan fa ba sa cikin wa'azozin da sai ka je littafi ka karanto su, ƙuruƙuru suke a rayuwar mu muna ganin su. Yawwa, da haka mutum ya kiyaye, ya fahimci rayuwar nan ba wata rayuwa ce da za ta yi wani tsawo ba. A kowane lokaci ya zama a shirye kake, kawai dai kada ya zama cewa tunanin za ka mutu kuma ya hana ka gudanar da rayuwarka, shi ma wannan an hana shi. Ka gudanar da rayuwa cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin halal, cikin mu'amala mai kyau da Allah da kuma mu'amala da bayin Allah. Sannan ya zama cewa kar ka ɗauki duniyar nan ka wato ɗauke ta da wani wato muhimmanci, domin duk inda ka je ƙarshen ta kenan. Sannan sai ke cewa wa adamul iktirar bil amali al mazmum, kuma kada mutum ya rudu da burace burace waɗanda suke abin zargi. Yace wa kam min dam'atin dharafaha salihuna inda ziyaratil quburi, da yawa zaka samu salihai in sun je ziyarar kabari za ga suna hawaye, hawaye nawa suka zubar, ma'ana in dai sun je za ga suna zub da hawayensu khawfan min Allah, dan tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin babu wani wa'azi na kuru-kuru Da Allah Maɗaukaki ya bar mana irin mutuwa bayan Alƙur'ani. Bayan Alƙur'ani, Alƙur'ani zaka karanta, ga dokokin Allah, ga koyi ku bari, an ce ka yi kaza ka bar kaza. To duk mutumin da baya karanta Alƙur'ani bai san ma wa'azin da ke cikinsa ba, haka ne? To amma wa'azin da bayan Alƙur'ani babu irinsa ba wanda ya kai mutuwa. Mutuwan nan da dole ne akwai ta, babu wani ɗan adam a duniya da yake inkarin mutuwa. Ko sumaniya, mun san sumaniya ko? Masu aƙidar sumaniya da suke cewa ba su yadda da komai ba sai abin da suke gani ƙuru-ƙuru, to sun yadda da mutuwa, saboda yanzu ma da yawan su ba sa nan. Ka gani? Wannan babbar alama ce ta cewa haƙiƙa mutuwa akwai ta. Yawwa, kuma babu mutumin da ya isa ya kauce mata, ko a hatsari ne, ko a rashin lafiya, ko a menene, kawai lokaci ne tunda ba mu san shi ba, kuma rahama ce ta Allah, Allah ya ɓoye mana shi. Domin da Allah maɗauki ya sa kowa ya san ran da zai mutu, to da kaga tashi hankali a duniyar nan tamu. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu a ce mutum ka kaddara a yanzu a saninka da a ce kowa an sanar da shi, aka ce in azahar ta zo za ka mutu yau ɗin nan, ba ka iya fitowa ba yau da asuba ɗin nan, a tsorace kake. Bautar Allah da menene da addu'a da roƙo dukkan rame ka lalace saboda kawai yau za ka bar duniyar nan. Babu ɗan adam ɗin da yake so ya mutu, duk talaucinsa, duk kuɗinsa. Kada mutum ya tsammani aya saboda ba mutum yana da talauci zai ce duniyar ma to ba daɗi ya batta man. A gwada mutuwar ka gani zaka ji ya ce baya so. So yake a bar shi, in mai hankali ne sai a bashi dama ya ƙara ayyukan alheri. Yawwa, in ko ba mai hankali ba ne zai ce a bashi ya ƙara morewa a duniya, ko da ba morewar yake ba. Ina morewa a wannan duniyar yanzu? Yanzu a duniyar nan da muke ciki me morewa a ciki? Ba morewa, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, abubuwa rikice-rikice ga sunan, rayuwar da wahala. Kaga ashe kenan ba wani abu ba ne da ya kamata mutum ya in ba ya koma zuwa ga Allah ba. Mu koma zuwa ga Allah ɗin nan shine manufa, kuma mu roƙe shi ya fidda mu daga dukan damuwar da ta dame mu. Allah maɗauki ya taimake mu. Yace ya tadhakkaru manazilahum, mutum yana tuna wato makwancinsu ba'dar rahili, bayan sun bar duniya. Yana tunanin yanzu wane ne, wane da muka san shi da darajarsa da ɗaukakarsa, a turbi a buɗe ƙasa a sa shi a ciki a turbuɗe duk girmansa. Mun san aina jina taɓa ba mu labarin, kowa ya gani lokacin da Sarki Fahad na Saudiya ya rasu shekaru da a 2005 ne ko, wasu sun gani a live a talabijin. Mutane adadi masu yawa suka musulunta a Turai saboda kawai ganin wannan mutumi mai daraja irin wannan mai girma, a ce shugaban ƙasa babba ta musulmi, ga kuɗi an mallaki menene, a ce su ne na kaza a mallakar wani abun duniya, duk abin da zaka mallaka suna da shi, kowace ƙasa gidaje da menene jirage komai an mallake shi, ga 'ya'ya, ba shi kenan duniyar ba, kuma ga sarauta ta babbar ƙasa, ga kuɗi an tara. Amma aka zo aka buɗe, ba a cikin akwati irin na Kirista ba, yawwa, aka buɗe ƙasa yadda ake sa kowanne ɗan adam, aka sa shi daga shi sai likafani sai jikin ƙasan nan, ba komai a tsakani da zai zo ya tsare shi daga tsutsotsi daga baya. Wasu mutane wannan abun ya sa suka musulunta daga cikin Kiristoci, suka ce ashe musulunci haka ku ɗau duniyar nan ba komai ba, wannan irin babban mutumin ku sa shi a wannan ƙasa, haka addinin ku yake. Kawai sai suka je bincike akan musulunci, wani da haka suka musulunta. Da haka duniyar nan kar ka ɗauke ta ko mecece, matuƙar ta kawai ka zo a ce duk abin da za ka kai na matsayi ko na duniya ko mallakar wani abu ko wani position a duniya, akwai wanda ya taɓa kaiwa irin wannan kuma yanzu babu shi. Da haka dole ka san cewa za ka mutu. To menene abin da kake tattalawa kanka yadda za ka haɗu da Ubangiji? Wannan shi yafi in dai mutum na da hankali to ya kamata a ce wannan ita ce question number one a gunsa: ya zan haɗu da Ubangiji? Wanne shiri nake yi? Tunda na san haɗu wannan tilas ce. To idan ana ziyarar kaburka za a sami irin wannan risina ɗin, za a samu zuciya za ta raunana, hankali ya dawo jikin mutum, ya zama cewa ya tuna ubangijinsa kuma zai haɗu da shi. Sai wa qad qala anha alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da ziyarar kabari yana cewa innaha tudhakkirukumul akhirah. Yawwa, ziyarar kaburka tana tuna muku lahira, don haka a riƙa ziyarar kaburka, wannan zai sa mutum ya tuna lahira. Tirmidhi da kuma Ibnu Majah suka rawaito wannan hadisi din. Wa alaikum salam.
Idan an je ziyarar kabarin, mutum In ya je iya sallama zai musu koko dai kawai zai musu addu'a?
Akwai sallama da aka sani. Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lalahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. In ka haddace wannan, in ka je kawai abin da zaka faɗa musu kenan. Ka iya kuma musu addu'ar Allah ya gafarta musu, Allah ya shigar da su aljanna, shikenan. Amma kai kada ka roki wani abu a gun, ko da Allah zaka roƙa to kar kai a makabarta. An fahimci wannan? Yawwa, domin kada ya zama wannan zari'a ce da za ta sa wata ran mutum ya roƙi wanda ke cikin kabarin, ka tuno girmansa da wane ne ɗinsa, sai ka ce bari ka roƙi dan darajar wani, ya Allah ka bani. Da haka aka fara shirkoki suka shigo wa mutane. Shi ɗin ya fi buƙatar addu'a a gunka a lokacin nan, shi ba abin da zai maka, domin baya ji, in ya ji ma ba zai iya komai ba. Mun fahimci wannan? Yau don haka shi ke buƙatar kai masa addu'a Allah ya haɗa shi da rahama, kai kuma ka dawo ka gyara aikinka kafin ran da kai ma za ka je a saka kusa da shi. Shi kenan abin da yake so. Amma kar ka roƙe shi shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah wata malam, kamar in ka je ka ce Allah ya gafarta masa zunubansa, to kuma ka ce Allah ya sa kai ma ka zamanto a shirya, Allah ya shirye ka, ya kasance kai ma ka samu.
Na'am. Na'am. Mutum ne ya saba da ya takaita ga yi masa addu'ar ya fito. Wannan kuma taka shiryar dama za ka iya roƙa ko ina. Yawwa, ana gudun dama mutum ya zama makabartar zuciyarsa ta tafi zuwa kan ya roƙa a gun dan neman darajar waɗanda suke gun. Wannan shi ake so mutum kar ya saba da shi. Yawwa, zai iya kai shi zuwa ga aukawa shirka, Allah kiyaye. To mu karasa wancan anwa'u dhikr, anwa'u min adh-dhikr, saboda alaƙarsa da wannan wasu nau'o'i daga zikiri kamar da malamin ya ambata. Ko lokacin yayi ne? Tayyib. Yace anwa'u min adh-dhikri, wasu nau'o'i na zikiri da ya kamata mutum ya haddace. To ga su a rubuce a cikin littafin, wanda Allah ya sake da littafin sai ya kwafa ya haddace ya riƙa karantawa. Suna da muhimmanci mutum ya saba da su, zikiri zikiri ɗin nan da muke faɗa kullum. A ahabbul kalami ila Allah, maganar da Allah ya fi so, wace magana ce da Allah ya fi santa? Ita ce me? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk kalma ta duniya to Allah ya fi son wannan. Yawwa, Allah madauki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, shine hadithin ƙarshe a cikin Sahih Bukhari. Yawwa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka haddace wannan, ka riƙa yawaita faɗarta, to Allah madauki yana son wannan kalmar. Kun ga dai ta hada komai a ciki. Babbar kalmar da tafi kowace kalma a duniya ita ce la ilaha illallah, to tana cikin wannan. Ko kuma sannan ga tasbihi, ka nemi Allah maɗaukaki tsarki ya tabbata gare shi, shine ma'anar subhanallah. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, babu na ƙasa ga Allah, babu tawaya, duk wata kamala ta tabbata ga Allah. Sannan kuma ka ce alhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Allah, muna gode masa akan ni'imominsa, ya yi mana ni'imomi. To kullum a ce kana faɗin wannan yabon, mun dai karanta a baya muhimmancin godiya ko a shukur. Sannan kuma ka ce wala ilaha illallah, sannan kuma ka ce wallahu akbar, Allah fa shine sama da komai. Kaga ka haɗa rukunin duk kalmomin da Allah maɗauki ke so, ba su kai wannan ba. Yabo ne da neman tsarki ya tabbata gare shi, da kuma cewa babu abin da ya cancanta a bauta masa sai shi, sannan kuma babu abin da ya kai shi girma, shine akbaru min kulli shay'in. Wa alaikum salam.
Nan kenan kuskure ne kenan, ba Muslim ne ya rawaito ba kenan.
Na? A'a, wannan lafazin ne. Shi wancan ina nufin habibat kalimatani khafifatani ala lisani. Yawwa, thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Abinda na hango shine maganar habibatani ila Rahman. Allah madauki na son su. Ya amma shi wannan lafazin na Muslim ne ba na Bukhari ba ne. Yawwa. Sai ce wala haula wala quwwata illa billah. Da kuma wannan addu'a mutum ya riƙa yawan maimaita la haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna. Shi kuma Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa maimaita ka riƙa faɗin la haula wala quwwata illa billah wato wata taska ce daga cikin taskokin aljanna, a ce kana faɗin wannan. Mun riƙe la haula wala quwwata illa billah, kada sai mun tashi wani ya zo ya ce rubuta masa. Nan wani ya biyo ni rubuta wasu abubuwa addu'o'i da muka faɗa ran nan ko? To ba laifi in da lokacin sai a yi, wani ba lokaci samu ɗaliban ilimi insha Allah waɗanda suka haddace sai su rubuta. Yace wa man qala subhanallah, wanda kuma ya ce subhanallahi wa bihamdihi, duk mutumin da ya buɗe bakinsa ya ce subhanallahi wa bihamdihi, dan Allah ku ji wata garabasa, kawai ka ce subhanallahi wa bihamdihi, Tsarki ya tabbata ga Allah kuma tare da godiya gare shi da yabo gare shi. To duk mutumin da ya faɗi wannan, wurisat lahu nakhlatun fil janna, za a dasa masa bishiyar dabino a gidan aljanna. In aka ce an dasa maka, ashe kana da gidan kenan a can, ko ba haka ba ne? Ba a kawai a fili haka za a dasa ba, a gida ne, fili ne naka ne, mallakar ka, ashe dan aljanna mutum zai zama. Yawwa, Allah samu dace. Wanda ya faɗi wannan kalmar wace ce? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, kai ta maimaitawa. In ka faɗi wannan sau ɗaya ma kawai, to an dasa maka bishiya ta dabino a gidan aljanna, ma'ana za ka samu aljanna. Tirmidhi ya rawaito wannan. Ga wancan din da muke faɗa ɗazu, shi ma Bukhari da Muslim sun rawaito, kalimatani khafifatani ala lisani, kalmomi guda biyu masu sauƙi akan harshe, shine khafifatani, ba su da nauyi akan harshe, cikin sauƙi zaka faɗe su, shine ma'ana. Thaqilatani fil mizani, amma kuma masu nauyi, dan ƙareren nauyi, fil mizani, a mizanin aikin ka ranar tashin kiyama. Habibatani, kuma abin soyuwa, ilar rahmani, zuwa ga Allah, ma'ana Allah Maɗaukaki mai rahama yana son su ƙwarai da gaske. Waɗanne kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Ga su, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Tsarki ya tabbata ga Allah da kuma godiyarsa, sannan kuma tsarki ya tabbata gare shi al'azim, shi mai girma. To ka maimaita wannan, Allah Maɗaukaki zai nauyaya maka wato mizaninka. Sannan kuma ga wata addu'ar, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana walhamdulillahi tamla'ul mizan. Ba wai wannan ita ce addu'ar ba, walhamdulillahi tamla'ul mizan, a'a, ka riƙa yawan maimaita alhamdulillahi, to tana cika maka ma'auni. Wa subhanallahi, faɗin subhanallahi walhamdulillahi, su kuma tamla'ani, su biyun nan su ma suna cikawa, ma'ana suna cika mizanin. Au ko kuma a wata riwaya, au ko kuma yadda mai riwaya ya shakka, au tamla'u ma baina samawati wal ard, ko kuma suna cika tsakanin sammai da ƙasa. Ka ce kawai subhanallahi walhamdulillah, to wannan kamar a ce ladan da zaka samu zai cika sammai da ƙasa. Me yake tsakanin sama da ƙasa? Da mu fa da duniyar nan gaba ɗaya muna cikin tsakanin sama da ƙasa. To duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa na faɗi, in ka ce subhanallahi walhamdulillah, Allah zai cika maka su da lada. Ta Allah mai rahama ne fa. Amma mu kuma muna da butulci. Mu yi haƙuri mu bi dokokinsa, mu bi tsarinsa, abin da ya ce karmi ɗin nan mu haƙura mu ƙyale shi, sai mu kasa. Ya ce wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qal, yana cewa kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qal, mun kasance muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ayajizu ahadukum, yanzu ɗayan ku zai gaza, an yaksiba fi kulli yawmin alf hasana, a rana guda, a kowanne wuni ɗayan ku zai kasa a ce ya sami lada ko aikin kirki guda 1000, a ce a rubuta masa lada 1000, ɗayan ku zai kasa wannan? Fasa'alahu sa'ilun min julasa'ihi, sai wani daga cikin waɗanda suke zaune tare da manzo Allah suka tambaye shi, kaifa yaksibu alfa hasana, ya mutum zai samu lada 1000 a rana ɗaya? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusabbihu mi'ata tasbiha, yayi tasbihi 100, subhanallah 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 har sau 100, fayuktabu lahu alfu hasana, za a rubuta masa lada 1000, au yuhattu anhu alfu khati'a, ko kuma a share masa zunubi zunubi guda 1000. In ya faɗi wannan kalmar, yayi tasbihi, yace subhanallah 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 sau 100 a wuni. Ku duba wannan garaɓasa. Da za a ce muna riƙe waɗannan abubuwa muna yi, lahi da abubuwan mu sun canza, ƴan uwa musulmi. Yau kuma mu yi su don Allah, mu yi su da rusuna da neman kusantar Ubangiji, Allah maɗauki zai yaye mana abubuwan da suka dame mu. Duk damuwar da ta dame mu da halin da muke ciki, ba abin da zai sa mu fita daga ciki in ba komawa ga Allah ba. Yau duk wata hanya da za a kawo maka, wallahi ba ta kai wannan irin magana da ake gaya ma ba. Yawwa, wani zai ce to ai ga abubuwa sun rikice da sauransu da menene, muna buƙatar mai ta addu'a. Halin da muke ciki a ƙasar nan tamu, muna fata Allah Maɗaukaki ya yaye mana duk wata damuwa, Allah ya kawo mana ƙarshen abin da ya dame mu kowane iri ne. Allah maɗauki ya kimsa ma masu shugabancin mu tausayi da rahamar da zai sa duk wani mataki da za su ɗauka da zai dame mu, Allah sa su Kau da shi, su fasa shi. Duk abin da kuma zai zama zai inganta rayuwar mu, Allah ya ba su basirar da za su aikata shi. A wannan babbar addu'a da ya kamata mu riƙa yi kenan, ba zagi ba, ba zagi ba, ba zanga-zanga. In kai addu'a sai abu ya kyau, in ku kai zagi shikenan Allah maɗauki sai barka da zaginka. Mun fahimci wannan? Faɗin cewa kar kai zagi ba magana tsoro ba ce, magana ce ta maslahar ka. Dama kila ba a ma san da kai ba, amma rayuwar ko ka yi fushi ko ba kai fushi ba tana nan haka take. To gwanda a ce ka koma zuwa ga Allah ka roƙe shi ya sauƙaƙe abu, maimakon ka zo kai ta zagi ko zanga-zanga ko makamancin su. Muna fata Allah maɗauki ya kimsa mana fahimtar addini yadda yake hakikatan bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawar mana dukkan damuwa da take damun mu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Duk abin da zai musguna mana Allah ya kau da shi. Duk abin da zai ƙara haɗin kanmu da kwanciyar hankalinmu da zaman mu lafiya Allah ya kawo mana shi. Duk kuma mutumin da yake tsara wani abu don ya cutar da mu ko ya cutar da musulmi ko al'ummar musulmi ko musulunci, Allah maɗauki ya mayar masa sharrinsa kansa. Mun san da shi ko ba mu san da shi ba, Allah ya tsare mu da shi. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara fahimtar da mu addini, mu tsaya mu yi shi yadda yake bisa sunnar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu na'am.
Babu wato zanga-zanga a musulunci kenan.
A zanga-zanga ba ta cikin sunna. Zanga-zangar farko da aka yi ita ce da aka zo aka kashe Usman, Khawarijawa suka yi. Aka ba hanya ce mai kyau ba, hanya ce ta Turawa da suka kawo, su suke ganin ita ce hanya su ta neman haƙƙi. Yawwa, kuma wasu zaka ji a yanzu zaka ji wasu malaman suna faɗan me zai hana to mu ma mu yi kaza da kaza, tunda dai in an yi ana samun biyan buƙata. Malamin da ya karanta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da inda zai kwakwalo maka wani dalili ko Qur'ani ko sunna ko aikin malamai cewa wannan abun haka ake yin sa. Yawwa, in hanya ce ta su masu wanda suke karanta harka da kuma wannan shirman na demokradiyya, su suna ganin haka ya kamata a yi. Yawwa, amma wanda yake bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana istida'a da yana neman haske da hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba aikin su ba ne. Yawwa, ba kuma babi ne ko na razana ko tsoron faɗin wani abu. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ba ruwanka da wannan hayaniyar, ka nemi haƙƙinka a gun Allah. In ka roki Allah madauki za ga abin da Allah zai maka. Yawwa, amma ka fito kai ta hayaniya, kai ci mutunci, kai zagi ko ai ƙone ƙone, wannan ba cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ko sahabbai. Sun zauna da manya-manyan masu zalunci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na sha ba mu labarin nan ko su Ibnu Umar ba sun rayu zamanin su Hajjaj ba, amma duk da haka su ba su yi musu irin wannan abun ba. Shi bore asalinsa hanya ce dama da waɗanda ba musulmi ba suka fara zuwa mana da ita. Ko da musulmi suna yi, to ba hanya ce da aka samo ta daga musulmi ba. Yawwa, Allah maɗauki ya kyauta. Assalamu alaikum.